Me yasa ne jama'a mu gaya ma kanmu gaskiya, muna ko biyan kuɗin hasken lantarki? Jama'a mu gaya ma kanmu gaskiya, anya muna biyan kuɗin lantarki, hasken lantarki yadda ya kamata? An daɗe a Najeriya ana ta kuka game da matsalar wutar lantarki, hasken lantarki, yawan ɗaukewar wutar ko hasken lantarki a Najeriya. Ana ta hira akan wasu ƙasashe na duniya wanda suka yi shekaru aru-aru ba san yankewar hasken wutar lantarki ba. Har nan baya-baya ana ta magana kan ƙasar Ghana cewa sun yi bikin shekara 10 ba su taɓa ganin yankewar hasken lantarki ba. To kuma 'yan Najeriya suna ta magana, suna ta tambaya, wai menene dalili da yasa hasken wutar lantarki yake tsayawa a Najeriya? Wasu su tuhumi gwamnati, ta ainihin gwamnati ne ita ke ko in kula game da wutar lantarki, ba abin da ya dame ta, domin lantarki ko hasken lantarki ba matsalar gwamnati ba ce. Wasu kuma su ce ai wasu gwamnatota ne da aka yi a can baya an fitar da maƙudan kuɗin gyara wutar lantarki sun sace. Wasu kuma su zargi hukumar ba da hasken lantarki ta ƙasa, ci su suke da laifin, su ne ba su aiki tsakaninsu da Allah, su ne ba su da horo, ba su da tsoron Allah, su suka bata aikin da cin hanci. Wasu kuma su ce ai laifin na 'yan kasuwa ne da suke sau ƙananan injuna da ke ba da wuta. To duk lokacin da wutar lantarki ta gyaru a Najeriya, ba za su samu damar shigo da irin waɗannan ƙananan injuna masu ba da wuta ba. To irin waɗannan maganganu za ka ji su nan da can, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Wasu kuma suna ganin cewa haka dai kowa ke tofa albarkacin bakinsa, wanda kuma gaskiya idan za mu gaya mu kanmu gaskiya, laifin namu ne mu karan kanmu. Mu ne muka hana tsayawar hasken lantarki a Najeriya saboda tasarrufinmu da abubuwan da muke wani ba su dace ba. Amma mun manta da kanmu, muna kallon gwamnati, muna kallon hukumar ba da hasken lantarki ta ƙasa, muna kallon 'yan kasuwa, muna kallon masu kuɗi, cewa laihukan nasu ne. Sai mu zo mu manta da kanmu. Dama Bahaushe ya ce laifi tudu ne. Da haka 'yan uwa, mu tsaya mu gaya ma kanmu gaskiya. Tsakaninmu da Allah, muna biyan kuɗin hasken lantarki a kan kari na gidajenmu da wuraren kasuwancinmu da inda muke aiki? Tsakaninmu da Allah, kowa ya tsaya tambaye kansa ya yake game da biyan kuɗin hasken lantarki a inda yake. Muna biya yadda ya kamata? Muna ta'amuli da kuma wutar lantarkin ko hasken lantarkin yadda ya kamata? Kowa ya tsaya ma kansa wa'annan tambayoyi ɗin guda biyu. Domin mun sani da yawan mu in ba yi hankali ba, watakila sai mun mutu da bashin hasken lantarki. Kamfani tun yana na Najeriya har yanzu da ya koma hannun 'yan kasuwa, da yawan mun ba yi hankali ba, in dai wannan faɗakarwa ta amfanar ba, da yawan sai su mutu da bashi. Maka yi tsammanin cewa bashin gwamnati an ci banza, kaka yi tsammanin bashin kamfuna idan an ci shi an ci banza. Idan yake hulɗa da abokin hulɗa, ka bashi ya baka, ka bi shi ya bi ka, nauyi hau kanka ya hau kan shi. To haka nauyin gwamnati, bashin gwamnati yake hawa kanka, haka bashin kamfuna yake hawa kanka. Kuma ba wata musiba irin mutum ya mutu da bashi, da wani haƙƙi ne wanda Allah maɗaukin sarki ba zai yafe ba sai mai shi ya yafe. Sai ko idan Allah ya san kana da niyyar biya, ya kalli zuciyarka, ya ga lokacin da ka ci wutar lantarki an kawo maka bil, kana da niyyar biya, Allah ne bai yi ka biya ba, bai hore maka ba, Allah ya san wannan a cikin zuciyarka, to sai ya biya maka.
Kamar yadda wannan shine ga kowane irin bashi, in dai Allah ya san mutum ya ci da niyyar zai biya, to Allah zai biya masa. To haka abin yake ga bashin gwamnati, haka abin yake ga bashin kamfuna, tun da kamfanin ba da hasken lantarki da sauran kamfuna gaba ɗaya. Sannan mu zo mu dubi hulɗarmu da mu'amalarmu da wutar lantarki da hasken lantarki. Tsakaninka da Allah, kana da tsari a gidanka na cewa duk lokacin za ka fita za ka tsaya ka kula ka lura da cewa babu wani abu na lantarki da yake aiki? Saboda Allah, kana da wannan tsari? Ka tabbatar da cewa duk abin da ba amfani da shi a lokacin an kashe shi, an kashe golob-golob, an kashe fankoki, an kashe AC, an kashe duk wata na'ura mai amfani da wuta. Tsakaninka da Allah, kana da wannan tsari a gidanka ko a shagonka ko a wurin aikinka? Ka tambayi kanka. In baka da wannan tsari, dan me zaka tuhumi bil ɗin da aka kawo maka, ka ce ai baka ci wannan wutar ba, alhali baka da kulawa, baka ɗora iyalinka akan kulawa da kashe abubuwan da ba amfani da su ba? A kawo maka kuma bil ka kama faɗa, ka ce ba a baka wuta ba. Tsakaninka da Allah, baka san cewa saukan maka da wayar wuta hidima ba ce? Ko da wuta ko babu wuta, wannan hidima sai ka biya ta. Sauko maka da waya daga pole, a jawo maka, a sauko da ta gidanka, hidima ce wadda kamfanin wutar lantarki ya yi, wanda wannan hidimar dole ka biya kuɗinta, an baka wuta ko ba baka wuta ba. Abin zai gwada maka haka, dan da baka biya ba za a zo a yanke maka, kuma sai ka rasa wutar. Ashe zamanta hidima ce gare ka, wannan hidimar kuma dole ka biya ta. Ƴan uwa musulmi, mu duba yadda muke ba maƙota wuta barkatai. An sa maka mita don gidanka kai kaɗai, amma sai ka ja ka dinga ba maƙota. Wani ma za ka ga maƙotan suna tara mashi kuɗi, maimakon ya je ya kai ma kamfanin hasken wutar lantarki ya biya su, sai ya dinga cin waɗannan kuɗaɗen. Irin waɗannan gidaje da ake ba wuta, hukumar ba da wutar lantarki ba ta san da su ba, kai ta sani. Ko duk lokacin da aka maka bil ka kama kuka. Ƴan uwa musulmi, saboda Allah, mu kalli yadda muke amfanuwa da wutar lantarki a wajen niƙa na abincin da muke ci, a wajen guga, a wajen AC, a wajen abubuwa masu jan wuta daban-daban. Kuma in mun gama amfani da su mu basu haka nan. To yaushe wutar lantarki za ta inganta a ƙasarmu? Kuma wallahi ba ku gano cewa wutar lantarki kyauta muke shanta a Najeriya sai radda wuta ta koma ta kati. To nan mutum zai san kimar wutar lantarki, zai kuma san cewa lallai ashe hukuma ta ba mu wuta kyauta. Da ta koma ta kamfani, kamfuna ma sun ta ba mu wuta kyauta. Ai mu auna Nitel a lokacin, kana zuwa nan Nitel za ka ga mutane, manyan mutane suna layi, kowa na nema a gyara mashi layin shi. Yanzu da aka maida ta hannu, yanzu kowa san kimar me yake sawa. Za ga wani yana magana yana ƙoƙarin cewa kai kuɗi za su ƙare, kuɗi za su ƙare. Ko ga ya maza kashe waya, saboda yanzu yana jin abin ga jikin shi. To radda wutar lantarki ta koma ta kati, ran za mu fara jin abin a jikinmu. Kuma wallahi idan muka auna wasu ƙasashe manya da ƙasarmu, za mu gano cewa lalle muna shan wutar lantarki kyauta. Saudi Arabia tana cikin manyan ƙasashe na Larabawa, amma yanzu maganar nan da ake yi, 'yan ƙasa suna kuka game da tsadar wutar lantarki. Wanda ya ka auna da mu, za ka ga cikin kashi 10 da suke biya, kashi 1 ne muke biya. Daga 'yan uwa, mu gyara ta'amulinmu da hulɗanmu da wutar lantarki, sai Allah ya kawo mana sauƙin. Amma kana cuta, kana ƙin biyan kuɗin lantarki, kana tasarrufi wanda baka da haƙƙin yi, ka ɗauki wuta ka ba wani, baka da wannan haƙƙi, ka ƙi biyan bil, ka tara makanka nauyi, ka tara makanka bashi, amma kuma a lokaci ɗai baka jin ma wai kai ana bin ka bashi. Sai ka ji wannan bugun gaba, ai wallahi ba mai biyu na ko sisi. To duk wanda ka ji na irin wannan bin yana bugun gaba cewa shi duniyar nan ba mai bin shi ko sisi, tambayi shi hadda NEPA, hadda kamfanin wutar lantarki bai biyan ka komi. Ina ji ba ɗan Najeriya sai ya bugun gaba ya ce shi ba abin shi, gidansu ba abin su, 'Yan uwan shi ba a bi, ba wanda ya sai wannan. To mu gyara sai Allah ya gyara mana. Kada ka ce Allah gafarta malam, to dan me baka yi magana kan gwamnati ba? Dan me baka yi magana akan kamfunan ba? Cewa su kuma tsare ta su gaskiya. Annabi ya riga ya gaya mana, mu talakawa, mu 'yan ƙasa, mu ba da haƙƙi ga shugabanni, haƙoƙansu mu ba su. In sun ba mu namu shi kenan, in ba su ba mu ba mu neme shi a wajen Allah. Kuma lalacewar mu ita ce sanadiyar lalacewar ƙasar, ita ce sanadiyar lalacewar tafiyar ƙasar, ita ce sanadiyar lalacewar duk wani abu da ake amfani da shi. Yanzu ku dubi ruwan famfo, duk anguwar take da yalwar ruwan famfo, ku je da ake wasa da ruwan famfo, pipe ya fashe a bashi nan ya ta zuba, mutum ya buɗe famfo ya bashe ta zuba, ba abin da ya dame mu. Wutar lantarki inda za a batta 24 hours, mutum zai batta kunna 24 hours. Yanzu kamata mun yi ta masallacin nan gaba ɗaya duk sai a kashe fitilun nan, a kashe bankoki, a kashe sauti, sai kuma lokacin amfani a zo a yi. Wa ke tsare irin wannan tsari a gidan shi? Amma da ta zama ta kati, to dan za ga kowa ya shiga taitayin shi, kamar yadda muke shiga taitayin mu game da waya a yanzu. Ya Allah ka inganta mana ƙasar mu Najeriya, Allah ka yawaita arzikin mu, Allah ka yawaita amfanin mu, Allah ka amfanar da mu da wutar lantarki, ka amfanar da mu da lafiya, ka amfanar da mu da zama lafiya, ka amfanar da mu da ilimi, ka amfanar da mu da duk abin da rayuwa take more masa. Allah ka ji da mu daɗi a duniya, ya Allah ka ji da mu daɗi a lahira, ya Allah ka inganta shugabanninmu na ƙasa da na jihohi, Allah ka gyara mana ƙasar mu Najeriya, mu koma muna jin daɗi fiye da muka ji a can baya. Wa kuma ila salatikum rahmakumullah.